Based on abin da ya faru ɗazu da ina live. Ina live sai kuka ji wata yarinya ta ce ki bani condom.
Bani condom.
Bani condom. Abin da take nufi nan, da Allah ka kuma mummunan fassara. Asabe? Me suna wannan abu?
Condom.
A'a, ku tsaya. Mutanen ƙauye, irin mutanen gida-gida ɗin nan, lokacin haka muka ji tun muna ƙanana haka suke, ya ma suke kiran abu? Ina miki magana tana rawa.
Condom.
Mene suna abu bule?
Condom.
A ba condom ba ne. To dai Allah kar ku mummunan labari, ku mummunan fahimta. Condom. Asabe, pronounce that thing now.
Condom.
Eh?
Condom.
Kun ji ba? Condom. Condom. To ni sai na ce mata, wanda shike ba sai an ɗago magana ba, babu daɗin ji, kun gane? Amma magana da ta ce mun in miƙo mata condom, abin da take nufi kenan. Na Allah, wallahi wani abun, waɗansu mutane a ƙauye, irin kauye kauyen nan, kamar suna abin da yare ne ma, na ji suna kiran shi condom. So tana son ta using min stick, selfie stick ɗina. Sai nake ce mata ta saka da condom waya ɗin, condom. Sai nake ce mata ta cire, ta taɓa gana sa selfie, ta cire condom ɗin waya ɗin. Ta taɓa gana sa shi a stick ɗina da cover, shikenan fa sai ta riƙe condom. To yana ajiye a nan haka. Ni kuma ina tsaye a nan ina live. Sai ta ce min, ɗan miƙo min da condom. Kawai na wayan ne bata faɗa ba, amma yanzu na gaya muku banda mummunan fassara. Huta lafiya.